Allah sarki, an kulle ɗalibin da ya zagi Aisha Buhari a kurkuku. Daga ƙarshe dai jami'ai sun tasa ƙeyar Aminu Adamu Muhammad zuwa gidan gyaran hali, wato ɗalibin nan da ya wallafa kalaman ɓatanci akan Aisha Buhari, matar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. BBC ta gano cewa an gabatar da Aminu Muhammad da ake zargi da cin mutuncin matar shugaban Najeriya Aisha Buhari a gaban kotu a jiya Talata, kuma tuni ma aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan yari. Lauyan ɗalibin CK Agu ya tabbatar da BBC cewa an gurfanar da wanda yake karewar a gaban wata kotu da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, kuma ɗalibin bai amsa laifin da ake zargin shi da aikatawa ba. Mr. Agu ya ce ta ranar 25 ga watan Nuwamba suka nemi a bada Aminu beli, amma hakan bata samu ba. Lauyan ɗalibin ya ce, ko a zaman kotun na jiya ma mun sanar da alƙali cewa mun buƙaci 'yan sanda su bada Aminu beli cikin lokaci, amma ba su amsa mana cewa za su sake shi ba ko akasin haka. Lauyan ɗalibin ya ci gaba da cewa, akan haka muka buƙaci kotun ta bada shi beli bisa dalilan rashin lafiya da kuma cewa zai fara jarrabawa a makaranta ranar 5 ga watan Disamba. Kuma a yanzu haka kotun ta umarci rundunar 'yan sanda ta gabatar da buƙatar belin da aka shigar da gaggawa don kotu ta samu damar sauraron buƙatar yau ko gobe. Tun da farko iyayen ɗalibi Aminu Muhammad sun faɗa wa BBC cewa za a gurfanar da ɗan nasu a gaban kotu a yau Laraba, kafin daga baya lauyansa ya tabbatar da cewa an fara zaman kotun a jiya Talata, kuma za a sake wani zaman yau ko gobe don duba buƙatar ba da shi beli. Da aka tambayi lauyan inda Aminu yake a halin yanzu, sai ya ce, yanzu haka yana tsare a gidan yarin Suleja kafin a saurari buƙatar ba da shi beli. Wato dai a halin yanzu ɗalibi Aminu yana kurkukun Suleja da ke garin Abuja a kulle. Tsare Aminu Muhammad, wani ɗalibi ne a jami'ar tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa, ya tayar da ƙura sosai musamman a shafukan sada zumunta, inda da dama ake zargin kama shi da tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. To a halin yanzu dai 'yan Najeriya sun fusata sosai akan wannan al'amari, inda suke ta aikawa matar shugaban ƙasar zafafan saƙonni da baƙaƙen maganganu, ga kuma kaɗan daga cikin abubuwan da mutane suke faɗa.
To ku wannan gwamnatin APC, a duk inda mutum ya zage ku sai kun bi shi kun je kun kama shi, amma ga 'yan ta'adda can a cikin daji sai ta'addanci kuke, kun ba su suna abin da suka ga. Ga yaro ya faɗi gaskiya, an kin je kin kama shi, kin sa an kawo shi gaban ki, kin da ke shi, kina ganin cewa ke kina da mulki a hannu. To mulkin zai ƙare, za ku dawo ɗaya da ke kuma ai ba ƙarya ba, da haka kike, da haka kike. Ke da mai gidan naki gashi nan da shi ma wuya kamar mariƙin lema, amma yanzu an zuƙi jinin talakawa, an taka wanda ba su ji ba su gani ba. Duk kun manta da san da yake wannan uban koke-koken, amma yanzu azabar da ya ninka wa mutane ta fita bayan, amma me yasa yanzu baya kuka? Tsabar rainin hankali. An faɗa duk uban da ya banni a rai Allah ya tsine mai albarka. Idan an kama ni ma a harbe ni, matsiyatan banza, matsiyatan hofi.
Hey Aisha, ya ne? Yaron nan fa gaskiya ya faɗa. Kin ci kuɗin talaka kin yi bulbul, a sake shi kawai. Gaskiya ne. Ki duba yadda kike a da da yanzu. Ai ba ƙarya ya faɗa ba. Har tsohon ma kuɗin talaka ne.
To, har yanzu abin da bamu sani ba shine wannan bawan Allah kidnapping ɗin shi aka yi, ana neman kuɗin fansa, ko kuwa ta kama shi ne din ta kashe shi.
Ai ba irin wa'annan yaran zaki sa a kama ba. Ki sa a kama waɗanda suke jama mijinki zagi a mulkin shi. Kuma wallahi Aisha Buhari, sako zuwa gare ki. Idan da mijinki ya yi adalci akan mulki yanda Buhari ya samu ƙasan nan, da a ce ya yi ƙoƙarin gyara ƙasar nan, ya gyara wasu abubuwan amma ya lalata wasu abubuwan, amma lalacin da Buhari ya kawo a ƙasar nan ya lullunka gyaran da Buhari ya kawo a ƙasar nan. Idan da kun yi adalci a mulkin ku, na yi imani da girman Ubangiji babu wanda zai fito ya dinga zagin ku. Nawa mijinki ya samu litan mai fetur a Najeriya? Yanzu nawa ake sai da litan man fetur a Najeriya? Nawa mijinki ya samu litan gas? Nawa ake sai da litan gas yanzu a Najeriya? Kafin zuwan mulkin ku, kafin zuwan mulkin mijinki Buhari, dan babu Muhammadu ma yanzu a sunan shi, Buhari sunan shi. Kafin zuwan mulkin mijinki Ba a wahalar man fetur haka. Ku kalla yanzu yadda ake shan wahalar man fetur a Najeriya. Allah ba mu arzikin man fetur, amma wasu ƙasashen da ba su da man fetur ma sun fi mu wadatar man fetur. Tsaba asara da lalaci irin na Najeriya, amma yaro yayi fito yayi magana ya faɗi gaskiya. Ko da a ce yayi kuskure yaron nan, in an ce yayi kuskure ma an ji yayi kuskure, amma bai kamata ki sa a kama yaron nan a ji a zane shi ba. Mutane nawa ne suke yin magana akan mulkin mijinki? Akwai waɗanda ma suka fito suka zagi Buhari, duk su ba su laifin da za su a kama su ba. Ai na ga 'yan ta'adda can a cikin daji, ga su Bello Turji can su waye, me yasa baki sa an kamo su ba sai yaron da yake makaranta? Idan mulkin naku ya kai, in kuna takama da izza da isa, in muna so, in kuna so mu san ku kun kai Buhari, Aisha Buhari, idan kina so mu san cewar ke cikakkiyar mace ce, kin kai kin isa, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na baki nan da wata ɗaya ki sa a kamo Bello Turji.
Antara Masaro ta ce kamun daidai, eh mana, wannan izzar da ake nuna mana can ya kamata a je a nuna matsinannu da suke cikin daji suna tara mutane, suna kashe na kashewa, suna tare matafiya akan hanya. A can ya kamata a je a nuna musu wannan ƴan bura uba izzar, ba a nan ba, ba akan talakawa ba. Ga mari ga tsinka jaka, kuma yaron ma da ba ƙarya yayi ba. A je a duba hotunan kuma na farko, a je a gani, ga kuna kamar ƴan gudun hijira kafin karɓar mulkin. Wani wai har zaki sa a kawo shi gaban ki kina wani taka shi da kafa, har kina gurɗa kafa, da izinin Allah sai an yanke kafa. Kuma amana ce ko daga kunci wallahi, kuma sai Allah ya ci amanan ku. Allah bara mu taɓa yafe muku ba, daga nan mun dinga tsine muku kenan daga yau har mu je gaban Ubangiji. Matsiyatan banza, matsiyatan hofi, an faɗa ku yi duk abin da za ku yi, kuma wallahi duk tsiyarku, duk tsiya gobe ba ku ba ne akan wannan kujera. An yi dubu kafin ku, kuma sun zo sun wuce, sun zama tarihi, wasu ma suna ƙasa. Kuma saboda haka kuma ta kuma tana nan zuwa, kuma za ta ƙare. The power is temporary. Ga 'yan ta'adda can, ga 'yan ta'adda can a Zamfara, za su kira baba su ce ka kawo yarinyar ka, ana so a yi zina da ita. Yadda ka haifa a cikinka, yadda ka haifa a cikinka, za a ce ka kawo ta, wai za a yi zina da ita. Mutum zai, manomi zai dage, zai ba dare ba rana, zai je ya noma, wai 'yan ta'adda su zo su kore shi a gona su kwashe amfanin gona. Duk ba ku je kun ɗau mataki ba akan wannan, sai ta kan yaro ya faɗi gaskiya za ku zo ku wani kama shi. Matsiyatan banza, matsiyatan hobi, har da wani tokarin shi da kafa, da izinin Allah sai an yanke kafa.
Wai Aisha Buhari nan kan ba ita bace matar shugaban da kafin 2015 suke kukan gwagwarmayar neman zaɓe? Ba Aisha Buhari nan ba ne muka tsaya da ƙarfinmu da kwanmu da ƙwarƙwatanmu muka jefa musu ƙuri'a? Ba Aisha Buhari nan ba ne muke ɗaga hannu a masallatai muna tabajjada kafa bakwai mu ɗaga mu kifa domin Allah ya rusa gwamnatin baya? Ba Aisha Buhari ba ne waɗanda muke alƙunut a masallatai domin Allah ya rusa gwamnatin baya? Bayan Allah ya tabbatar da su kan mulki, ina so a tambayi matar Buhari, matar General Buhari. Yadda kika hau mulki haka kike yanzu? Dukiyan da kika tara yanzu da kika hau mulki haka kike da shi da kafin ki hau mulki? Idan kina da ƙarfi da fawon da zaki iya sa a kamo yaron nan a lokacin da iyayen shi ba su sani ba, ƴan uwa ba su sani ba, ai da hakan yana nuna cewa kina da ƙarfin da zaki iya sawa a taimaki talakawan Najeriya. Mutanen da suka fada cikin ƙangi da kuncin rayuwa, ki taimake su. Mutanen da ake in za a iya kamo mutum ta account ɗin shi ta Twitter, to wallahi za a iya kama mutum ta wayan da yake a kawo mishi kuɗi daji na mutanen da ya kama. Me aka yi kan haka? Wanda gashi nan ƙarara, wanda za a ce gashi nan gudumawa ce wanda matar shugaban ƙasa ta bayar wa talakawan Najeriya wajen kawo waraka da samun sauƙi kan matsalolin da talakan Najeriya yake cikinsa.